Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
A A kai ne babba.
Dole kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Haka nake kallon yadda yake ɗauka. Bayan ni ba haka na ɗauke ki. Ke kin san yadda na ɗauke ki. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda ta waje. Da kin daina samun ruɗani.
Ni ba na cikin wani ruɗani inda
To me yasa kike hukunto a kaina?
Wallahi ba ni da wani kawai dai ina son ƙara fahimta.
Rashin fahimta ai rashin yadda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne?
Na shiga uku. Ya kake furta irin wannan kalma? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake kallo sama da.
To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ta daina kalle-kallen wasu abubuwa marasa amfani.
Insha Allah, I promise you, ba za ka sake jin hakan daga gare ni.
Yawwa. Ki saki jikinki mana, na ga kin wani kame jikinki sai ka ce wata mai jin sanyi.
Allah nan ina ne? Kace zan raka ka kasuwa ka je ka sai wani abu. Wallahi ban san ma yanda aka yi na biyo ka ba.
Saboda kin yarda da ni ne, kuma kin tabbatar da cewa a zuciyarki ba zan taɓa cutar da ke ba.
Haka ne, amma dan Allah ina ne nan?
Nan ɗakin abokina ne Rufa'i. Akwai kuɗi da na bashi ajiya, na kira shi a waya akan ya bani zan je in yi sayayya, sai ya nuna min cewa in zo in jira shi a nan zai kawo min kuɗin. Yana kawo min ai za mu wuce kawai.
Gaskiya ya kamata ya zo da wuri.
Wai ke ba ki yarda da ni ba ne ne ko ya?
Ki daina jin tsoro na. Ki kwantar da hankalinki, ki ɗauka tamkar nan gidanku ne. Ga Ikilima.
Ke, ya na ganki gaba ɗaya a birkice? Ha. Anya lafiya kuwa? Yarinya ta shigo a birkice kuma ta shigo ta ƙofar baya sai ka ci wata munafuka? Allah ya ji sa lafiya.
Allah na tuba.
Ikilima, lafiya kan na kin ta cikin gida kina tuba wa Allah. Laifin me kika yi mishi haka kike neman gafararsa cikin tsakiyar daren nan?
Ai tuba ba lallai ba sai mutum ya yi laifi. Kullum muna cikin tuba ne kenan.
Ikilima, ki gaya min me yake faruwa?
Ba komai.
Shikenan, tunda kin ɓoye abin da ke cikin ranki, ba za ki fito ki gaya min ba. Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Amin. Allah na tuba ka yafe min.
Haba Ikilima, ina hankalinki ina tunaninki ya je? Kowa na miki kallon mai hankali sai ki tashi ki je ki jajibo mana wannan abun yanzu?
Ki rufa mun asiri anti. Kar ki bari yaya ya ji. Wallahi ba yawo nake yi ba. Walid ya yi mun wannan abun. Hakan ya faru wata rana ne, amma tun daga ranan wallahi yayi yayi naki. Wayyo Allah na, yau ni nake da ciki waje. Ni Ikilima, ina zan sa kaina? Ina zan ɓoye a duniyan nan?
Kin san me za tashi zaki gaskiya mu koma asibiti a je a cire wannan cikin saboda ban ga wajen zaman shi a cikin gidan nan ba.
A'a anti, mun yi da shi za mu yi aure. Bari in je in same shi. Ina ganin idan mun yi aure asiri na zai fi rufuwa. Gani nake idan na zubar da cikin nan zan mutu. Ko kuma wasu za su ganni, asirinmu zai tonu. Insha Allah anti za mu yi aure. Asiri na zai rufu. Ki jira ni je in dawo yanzu na anti.
Kai. Maza. Maza. Wallahi basu da imani. Wayyo duniya, ina zaki da mu haka? Amma duk rashin imani irin na Walid, wallahi ya fi Nabil. Saboda yanzu da an san cewa wannan cikin da ke jikina ba namijina ba ne, na Nabil ne, ina zan sa kaina? Ban san yadda zan yi ba. Amma gaskiya na tausaya ma Ikilima, na tausaya mata. Mazan ma yanzu gashi nan gaba ɗayansu sun riga sun zama watsatsu. Basu da mutunci. Na garin ma idan suka haɗu da watsatsun su ma haɗewa suke su zama iri ɗaya. Wallahi jinta kawai nake yi. Ko sauraron ta ma zai yi tunda ya riga ya samu abin da yake so, ko kallon ta ma da wuya ya ƙara yi, balantana har ya kai ga maganan aure. Tab ijan. Yaro yaro ne. Allah dai kawai ya shirye maka baki ɗaya.
Yanzu ya ke so ne da ke? Me yake so ne miki? Na ɗauka dawowa kika yi mu ci gaba da sha'ani. Amma kuma sai ki zama da wani irin zance maras daɗi haka?
Haba wani, marasa daɗi kuma abin da ya faru da ni fa kai ne. Kuma kar ka manta ka mun alƙawarin aure. Yanzu da ya kamata ka fito a yi auren nan. In ya so sai mu haifi ɗan nan a cikin gidanmu.
Me? Aure? Ki nema gaskiya ki yarinya ce baki san komai ba. Baki san cewa addini ya haramta mutum ya aure da ciki ba? Ai haramun ne.
Ashe dama ka san haramu? Kana gudun ka shine ka jefe ni a cikin ta? Haba wani, ka ji tsoron Allah, ka taimaki rayuwa na. Kar ka bar duniya su san halin da nake ciki.
Kilima.
Na'am.
Ki je ki zubar da cikin nan tun kafin ya kwari dan ba zan iya auren ki da shi ba.
In fact, bari ki ji wata magana. Aure baya gabana ne yanzu. Karatu nake so in koma. Mahaifiyata ta riga ta nema min admission a UK. Kwanan nan zan koma karatu. Da haka ki yi haƙuri kawai ki tafi dan Allah. Kar ki tara min mutane a wurin. Ana ganin mutunci na. Kin ji ko?
Na yadda da kai, na amince maka, na baka dukkanin soyayyata, amma ka zo ka aikata wannan mummunan aiki a kaina, kuma ka guje ni. Allah ya isa, Allah ya isa. Ni da kai.
Hello. Wallahi ga ta nan. Gaskiya babu sauƙi a tattare da ita saboda ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai, tana cikin wani irin hali. Don Allah, duk abin da kake yi, don Allah don Annabi ka bari ka zo. Don Allah. Haka kawai ta ce min ƙirjinta na ciwo, to kafin fa mu kawo asibiti shikenan ta shiga cikin wani hali, ta fita daga kamanninta gaba ɗaya. Shikenan. Umma, likita dole ya kore ta gida saboda hawan jininta ya tashi. Ya ce ka a sake barinta ta zo. To shikenan. Dan Allah da Annabi duk ka taimaka min, ka rufa min asiri, kada ka sanarwa da mahaifiyar yarinyar na halin da ake ciki. Saboda yanzu idan ka sanar mata da cewa ciki aka zo aka zubo da yarinyar ta shiga wannan halin, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Don Allah dan Annabi doctor, ka rufa mana asiri, kar ka gaya mata abin da muka zo yi. Don Allah da.
Gaskiya ni kaina ina cike da regretting abin da na yi. Saboda ni ban taɓa sanin tana da ciwon zuciya ba har sai lokacin da tashi na fara mata wannan aiki. In fact, zuciyarta tana tattare da takaici akan abubuwan suka faru da ita. Ba wai zubar da cikin ba ne kaɗai ya kawo mata wannan lalura. Abubuwa ne suka taru suka mata yawa. Kusan abu biyu. Ga aikin zubar da ciki, sannan kuma ga abubuwan da suka faru da ita. Wannan shi ne ya kawo sanadiyyar jinin ta ya sauka sosai. In fact, yanzu haka ma tana fama da stroke matsananci. To sai sa yanzu mun dai iyakacin ƙoƙari mu ga cewa mun ba ta magunguna da kuma rest bed da za ta yi so da mu samu kanta. Kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu insha Allah.
Allah ya ji mana. Insha Allah yayinta yana nan zai zo. In Allah ya yarda.
To, no problem. Amma insha Allah mu dai za mu iyakacin ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi. Insha Allah ni dai na miki alƙawari ba wanda zai ji wannan al'amari. Kuma zan iyakacin ƙoƙari abin da zan iya miki kuma insha Allah za ki samu sauƙi.
Allah ya so. Insha Allah gobe sai yayinta zai zo.
Gaskiya ban taɓa yin so irin wannan ba. Da gaske nake son yarinyar nan. Tausayinta ga baki ɗaya ya hana ni sakewa. A yanzu dai gaskiya babu wanda nake son gani a duniya a yanzu kamar ta. Gani nan zuwa Ikilima. Zan zo na baki haƙuri kuma na aure ki in Allah ya yarda. Za mu tuba tare, mu rayu tare, kuma mu mutu tare. Astaghfirullah.
Kawai zo su baka wani banzan labari. Amma idan da manyan mata ne irin wanda nake nema, ai sun fi daɗin sha'ani. Ba wacce za ta zo ta gaya ma wani ta ce ma gashi gashi.
Ba wai maganan ƙaramar yarinya ko wani abu ba ne. Ban taɓa tsammanin cewa ina son Ikilima a zuciyata da gaske ba sai yanzu. Kuma ina nadaman abin da na aikata. Ina da na sani akan wulaƙancin da na yi mata saboda ba laifinta ba ne. Da haka ni yanzu na riga na yanke shawara. Duk inda Ikilima take zan tana nan ɗin ne. Saboda na kira wayanta na ji switch off ban same ta ba.
Wallahi Ikilima ba ta nan, don ba ta da lafiya. Ɗazu ma Sadiya suka je duba ta, an ce jikin nata ya tsanani sosai. Don Alhaji ma ya fita gaba ɗaya, na ga shi cikin damuwa ya fita.
Ba ta da lafiya. Wani asibiti ne?
Eh, idan ka je Kalsun Tarot, wani asibiti Garden City haka daga gefe.
Eh, na san asibitin. To, na gode. A gaida gida.
Doctor!
Hurry up, hurry up, please.
Doctor, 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 gaya min me?
Allah ji kanta, Allah sa ta huta.
Da Allah, da Allah, da Allah ka ki, da Allah ka ki, da Allah, da Annabi ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi ki ƙyale ni. Da Allah.
Duka abin da ya faru, ina aikata. Na cuci 'yar mutane wallahi.
Kana nufin ka ce kai kawai Ikilima ciki?
Ni ne.
Kana nufin ka ce duk abin da ya faru kai ne sanadi? Dama kana da alaƙa da ita bayan ni. Nabil, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Kaga, na ji. Naji. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Dan Allah ka tafi kafin al'umma su zo su ganka. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Nabil, ka tafi ka tona mana asiri. Ka bar mu da halin da muke ciki. Nabil, Allah ya tsino mai hali irin naka. Allah ya tsine mishi. Wai na shiga uku.
Amma wallahi ka yi farar dubara. Allah.
Wallahi ai sai da raba su da su.
To.
Wallahi sai da raba su da su. Ke kin ga irin ɗauki ba. Kin ga irin ɗauki ba da.
A'a, baran kama ruwa. Ina zuwa.
Inda kin ga irin ɗauki ba da aka yi.
Subhanallah. An shi. Sanu. Kajuwa ta ma tana ringin.
Yanzu?
Eh.
Bacin Allah ya taimaka na raba su da su ba ai ya ne. Kai. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ya faru kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikilima Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu?
Ikilima lokaci yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'i yayi. Ina gafarta mata.
Salati goma goma ga annabi.
Manzon Allah ya tambaye shi, kana da aure? Ya ce ya taɓa yin aure. Manzon Allah ya ba sahabbansa umarni da a fita da shi bayan gari a tafi a jefe shi. Wannan hukunci shi ne ya tabbata a kan Samira kamar inda kika yi ikirari da bakinki a cikin kotu. To amma kafin nan, Samira tana ɗauke da ciki. Za a jinkirta yi mata haddi har ya zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Kuma idan Allah ya sauke ta lafiya, za a jinkirta mata har ya zuwa tsawon lokacin da mace takan shayar da yaro bayan ta yaye shi. Hukunci ya wajaba a kanta.
Ka duba kotu.
Kotu.
Idan ba za ki damu ba, za mu so mu gabatar miki da kanmu. Mu lauyoyi ne daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Da wannan da wannan suna
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki ne, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara. Bisa cewa wannan hukuncin da kotu ta yanke miki, ke ba ki yarda da shi ba. Mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Wannan hukuncin da aka yanke, Allah ne ya yanke min hukuncin, ba wannan kotun ba. Sannan kuma na aminta da shi 100%. Ba na ja in ja da hukuncin Allah. Domin yin haka zai fi laifin da na aikata haɗari.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara, kuma wallahi mu za mu tsaya miki, mu ga mun ƙwato miki haƙƙinki, kuma ki rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa a doron ƙasa.
Kundin tsarin mulki ya fi kundin tsarin Allah ne. To idan dai bai fi ba, ina yarda da wannan hukuncin da aka yanke ni. Ko kuma ba haka ba, sai ka je ka nemo min haƙƙina a wajen Allah.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiya ba ki da
Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon ɗan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.